Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba a manta ba, a darussanmu na baya mun koro bayanai akan abubuwa da suka shafi factors, HCF, LCM, har muka yi bayaninsa a aikace a cikin fractions, yadda ake samo shi. A wancan lokaci kuma muka ce insha Allahu idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, zan yi ƙoƙari na yi bayani ko yaya ne akan abin da ya shafi shapes. Saboda sanin shapes zai ba mu dama idan mun shiga algebra muka tarar da abin da ya shafi word problems, ba za mu sha wahala wajen tunano su ba. Haka wannan dalili ne yasa insha Allahu za mu yi wannan bidiyo akan shapes. Daga shi kuma in Allah ya so za mu tsunduma kai tsaye cikin abin da ya shafi algebra. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. So idan muka ce shapes, shapes kala-kala ne. Akwai square, akwai rectangle, akwai circle. Waɗannan su ne common shapes da aka fi amfani da su. So kuma abubuwan da ake samu a jikinsu mafi yawanci daga area ne, perimeter, sai kuma in circle ne a ce circumference. Length of arc da chord da sauransu. So idan muka ɗauki square, wani shape ne ake kiransa square? Square shine shape mai wannan siffar. Wannan wajen da wannan wajen da wannan wajen da wannan wajen duka tsayinsu ɗaya. Sannan kuma angle ɗin da suke bayarwa a nan 90 degree ne idan da za a auna shi da protractor. So duk wani shape da ya cika wannan sharaɗi shi ake kira da square. Da nan, da nan, da nan, da nan duka girmansu ɗaya, su ne length na square. So don haka idan misali aka baka square a cikin question, aka ce square of area kaza kaza kaza, me ake nufi da area square? Area square shine wannan wajen da wannan wajen ai multiplying ɗinsu. Ma'ana kamar haka, zan ce area equals to length times length. Wannan shine area, shine inda square ɗin nan ya covering kenan, ya rufe. Kuma unit ɗin shi, in yana da unit, maybe za mu ce meter square ko centimeter square ko da abin da ya kamata haka. Don haka L square shine formula na samuwar area. Daga na ce ma area of square is kaza kaza, kawai in dai na bada side ɗaya, to ina nufin kai multiplying ɗin shi da ɗaya side da irinsa kamar square, shine abin da zai baka area. Haka nan perimeter zai iya fitowa shi ma a cikin question, a ce perimeter kaza kaza kaza, daga perimeter nan ana so ka gano area. Duka irin haka tana faruwa. To sai ka san menene perimeter na square kafin ka kai ga cimma wannan amsa. Menene perimeter na square? Perimeter shine tun daga nan abinda square ɗin ya yi covering. Ma'ana kenan zaka ce wannan wajen a tara da nan, a tara da nan, a tara da nan.
Shine perimeter. Wannan shine perimeter na square, 4L. Area L square, perimeter kuma 4L. A gaban mun zo mun tarar da su a cikin lissafinmu, insha Allah za a ga yadda ake amfani da su a aikace. Bayan square kuma sai akwai rectangle. Menene rectangle? Rectangle kamar square yake, shi ma side huɗu ne da shi, yana da side huɗu. Bambancin su shine nan wajen da nan wajen ba tsayin su ɗaya ba, ɗaya ya fi ɗaya faɗi. Na haka nan za mu ce mishi length, nan breadth misali. Yana da tsayi nan, nan kuma bai kai shi tsawo ba. Kenan idan mun fahimci yadda muka samo area da perimeter ɗin square, shi ma rectangle kusan haka ne. Za mu ce area sa length times breadth. Area of rectangle equals to L times B. Wannan ita ce area shi. Perimeter ɗinsa fa zai zama L plus B plus L plus B, kamar da yadda muka yi haka. Zan ce perimeter equals to L plus L plus B plus B, abinda zai ba mu 2L plus 2B. Shine za ga ana rubuta shi haka, 2 a waje, L plus B a cikin bracket. Wannan shine perimeter na square. Don haka da square da rectangle kusan suna sharing abubuwa da dama, sai dai wannan side ɗinsa gaba ɗayansa a equal, wannan kuma they are not equal, biyu iri ɗaya, biyu iri ɗaya. Wannan shine bayani akan square a taƙaice da rectangle. Daga nan sai circle. Circle shape ne kamar O ko zero, kamar haka yake. Wannan shine circle. Idan muka ɗauki circle, tunda shi a kewaye yake, abin da ya bambanta shi da sauran kenan. Akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mutum ya fara sani game da circle. Wannan layin, idan nan ne center ɗin circle ɗin, duk layin da ya fito daga dungu zuwa dungu ya wuce ta cikin center ana kiran shi diameter. Diameter ma'ana ya raba circle gida biyu kenan. Kamar ka ɗauki lemo ne ka tsaga shi gida biyu. So wannan layin da ka gani a cikin lemon a tsaye guda biyu, in an ɗauke su a matsayin duka a haɗe suke, layi ɗaya ne a tsakiya, shine a matsayin diameter. Shi kuma diameter idan aka raba shi gida biyu zai bada abin da suke kira da radius. Diameter shine wannan, sai kuma rabinsa shi kuma shine radius. Amma shi ma dole ne ya tashi daga center. Idan aka ja layi haka, wannan ba a kiran shi da radius ko diameter. Iya wa'inda suke nan ne, wannan da wannan, su ne ake kira da wannan diameter, wannan radius. Bacin haka kuma shi wannan layin da ya kewaya gaba ɗaya nan ba a ce masa perimeter, sai dai a kira shi da circumference. Circumference of a circle. So diameter muna representing ɗinta da D, radius R. Me area na circle? Area ɗinsa pi r square. Wannan ita ce formula area ɗin circle. Pi constant ce, wanda take nufi daidai take da kusan 22 over 7. Don haka in ka zo kawai radius za a baka ko diameter, sai ka sa shi a ciki. Idan an baka shi in form of diameter, Za ka ce area equals to pi d square over 4. Idan da diameter aka bayar kuma baka so ka nemo radius. Tunda mun ce diameter equals to 2r, to r kenan equals to d over 2. Wataƙila za mu yi bayanin me yasa ake yin haka nan gaba idan mun shiga cikin karatu sosai. R equals to d over 2 kenan. Idan na yi wa r square, wannan ma gaba ɗaya zan masa square. A ƙa'ida ta equation, abin da kai anan sai ka yi anan. Shi yasa ya zama d square over 2 square, which is 4. Ba haka formula ta canja zuwa pi d square over 4. Wannan ita ce area ta square. Ko an baka diameter, kai amfani da ita anan, ko kuma ka raba ta gida biyu ka nemo radius, sai ka sanya ta a cikin formula ka. Shi kuma circumference ɗin, formular sa ita ce 2 pi r. Kamar yadda muka yi bayani a baya, mun lura su ma duka ba multiplication bane, addition ne. Shi yasa ba lambobin su ba su samu square ba, perimeter kenan. Da haka shi ma circumference ya biyo wannan layi, ba shi da square a kansa. Area ita ce take da square a kanta, pi r square, circumference kuma 2 pi r. So wannan shine bayani akan abin da ya shafi formuloli na shapes. Ina ganin inda buƙata ma dai bai fi a solving ɗin examples guda ɗaya ko biyu ba a gaba ɗaya abin da muka yi. Ga wani misali nan a taƙaice da nake da shi. Aka ce find the area and perimeter of a square of 2 meter length. Square of 2 meter length, area ɗinsa za ta zama L square, which is 2 square, which is 4 meter square. Perimeter ɗinsa za ta zama 2 plus 2 plus 2, which is 4L, which is 4 times 2, which is 8 meters. As simple as that. Sannan rectangle ma aka ce, ga wata yar question nan, aka ce find the area and perimeter of a rectangle with a length of 5 meter and breadth of 3 meter. Length ɗin shi 5 meter, breadth ɗin shi 3 meter. Haka shi ma ina tashi kawai zan ce area sa L times B ce, which is 5 times 3, which is 15 meter squared. Perimeter ɗinsa 2 into L plus B, which is 2 into 5 plus 3. In ban manta ba, but ma sai ka fara solving equation bracket kafin ka yi amfani da number waje. 8, 2 times 8 kuma 16 meters. So wannan shine perimeter. Haka nan kuma aka bada wani cycle, aka ce find the area and the circumference of a cycle shown below. Cycle din haka yake. Kawai nan aka bayar, aka ce 4 meters, an ba da r, radius ɗin shi kenan. Haka ina tashi kawai zan ce a area ai pi r square ce. Me pi r square? Which is 22 over 7 times 4 square. Zai bani na 22 over 7 times 16. Zan iya buga shi a calculator, amsar da ya bani meter square. Wannan shine area of a circle. Ina zuwa neman circumference kuma zan ce 2 pi r, which is 2 times 22 over 7 times 4. Amsar da ya bani, na yi simplifying ɗin shi calculator, shine circumference of a circle. Da haka wannan su ne takaitattun bayanai akan abin da suka shafi shapes. Kafin na rufe wannan darasi, ina so a san cewa ba iya shapes ɗinmu ba kenan. Akwai triangle, wanda shi ma ana yawan amfani da shi. Akwai polygons da sauransu, akwai parallelogram. Duka wayannan duk lokacin da buƙata ta kama za mu yi bayani a kansu. Amma triangle bari mu ƙara shi a cikin wa'annan, tunda shi ma very common ne.
Shi triangle, in kana da triangle irin wannan, area sa half base times height ne. Base shine ƙasan nan, B gaba ɗaya daga nan zuwa nan shine base. Height kuma tsayinsa a tsaye, ba wai na kwancen nan ba, wannan wanda ya miƙe straight ya tashi daga kan base shine height wannan. Don haka za a baka dimension ɗin nan da nan. Misali ce, find the area of a triangle with a height of 2 and base of let's say 5. Ina da ko 3, kawai zan ce a equals to half times 2 times 3, which is wannan ta kashe wannan, which is 3 meters square. Wannan shi ne perimeter ɗinsa ba. While perimeter ɗinsa yana buƙatar dogon aiki, domin za ka samu nan da nan da nan sai ka tara su. Shi yasa yawanci ba a fiye samo mishi perimeter ba. Abinda ake amfani da shi kawai a kansa daga su sin, wannan dai shine takaitaccen bayani akan abin da ya shafi triangle. Shi angles ɗinsa daban-daban ne, suna zuwa kala-kala. Don haka ana amfani da su sin, cos, tan, Pythagoras theorem da sauran abubuwa, ko sine rule, sine rule menene da sauransu, don solving ɗin abin da ya shafi triangle kenan. Don haka dai duk wayannan mun yi su ne a taƙaice saboda ƴan uwanmu da suka ɗan manta su samu su ɗan tuna kafin zuwa lokacin da za mu yi bayanin su filla-filla insha Allah. Kuma da wannan bayani nake ganin zan dakata a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu ga abin da zai ƙunsa insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.